Sheikh Mujaddad Al-Hafiz Abdul Ghani bin Abdul Wahid Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala. A darasinmu na baya mun yi magana akan falalan sira.
Kuma wajen ibada kuma ƙwararre ne a wajen ibada. Wajen ba haka rayuwar shi yake, haka rayuwar shi yake. Shine aka ce yana sallah raka'a 300 a yini. 300 yake yi a yini, ba dare ba, ba yini zai yi raka'a 300. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Falala ce Allah yana ba da ita ga wanda ya so. Ta yi mu ce a ai hadithin na Aisha ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam baya sallah sama da raka'a 11. To amma raka'o'in da Annabi yake yi 11 masu tsawo ne sosai. Shi yasa malamai suka ce za ka iya ɗara 10 sai ka rage, tunda tsayin na Annabi za ka rage tsayin, kai kuma sai ka yi yawan raka'o'i ɗin, yawan raka'o'i. Saboda dama abin da ake so da rana, raka'an ake so su yi yawa, da daddare kuma ana son tsayuwan ne ya yi yawa. An gane magana? Da haka wani za ka samu haka Allah ya bashi sauƙi yake yi, sallah kawai ya yi ta sallah shi. Sannan kuma shi wannan malami aka ce a ƙarshen rayuwar shi ma har sai da idan shi ya samu matsala saboda karatu. Idan ya zo ya samu matsala saboda dalilai guda biyu. Na ɗaya shine karatu, na biyu kuma kuka da yake yi, saboda kuka na tunanin haɗuwa da Ubangiji da sauransu. Kaga mutum yana irin wannan aiki. Kuma yana daga cikin aikin alkhairan shi da har yanzu zai ƙara burge ka shine baya tara kuɗi, baya ajiye kuɗi, ya ajiye kuɗi haka ya tara, a baya yi. Shi kullum sadaka yake yi, sadakan ma marayu yake yi da kuma irin mata da aka sake su wanda ko kuma mazajensu suka rasu. Shi zai riƙa bi anguwa anguwa yana neman su cikin dare ya ba su kyautan kuɗi, saboda galibi su za ka samu irin wayannan suna cikin damuwa. Yana ba su, baya yarda wani ya sani, da kanshi yake fita ya canza shiga ta yadda ba za a san shi din ba ne. Ya shiga anguwan nan yana dubawa ina wani gida ne, gida kaza ne, ya ce to gashi, ya musu kyauta ya wuce. Kuma ba kyauta ne wanda sai an san ya bayar ba, a'a, shi kawai in ya bayar ya wuce wurin shi kenan. Yana daga cikin ayyukan shi da yake yi. Sannan kuma yana azumta, yana yin azumi na zamani. Azumin zamani shine ba wai kullum yana da azumi ba. Abinda ake nufi shine azumin Litinin da Alhamis baya wuce shi, ko Yanzu muna lokaci ne na sita Shawwal ko? Idan aka zo sita Shawwal zai yi. In aka wuce ayyamul bid da ake yi, ranaku 14, 15, 16 da ake yi, 14, 15, 16 da ake yi, fararen kwanaki, yana yin wancan. Duk wani lokaci na azumi da ake yi na farilla, zaka ga yana yin irin wancan azumi. Shi yasa aka ce to yana azumtan zamani. In aka zo lokacin azumin abin nan Tasu'a da Ashura zai yi, lokacin duk wani azumi da ake yi na farilla zai yi, azumi na wajibi zai yi. Shi dai babu wani aiki da ya bawa muhimmanci kamar ibada, shi wannan malam. Allah ji kanshi da rahama. Sannan saboda ƙaskan da kansa da yake yi, ƙanƙan da kai da yake da shi, haka idan kayan shi ya yage, sai ɗauki allura, sai zo ya zauna, sai yana ɗinka kayan shi da kanshi yake ɗinka. Haka zai yana ɗinka kayan shi da kanshi, ba ruwan shi, saboda da ya nuna shi ba komai ba ne, tawazi'i ne. Sa'annan kuma yana cikin abin da yake yi shine zai bayar da lokaci, yakan zauna a masallaci ya ba da lokaci, ya ce duk wanda yake da tambaya akan addini ya zo ya masa. Sai a zo ana ta masa tambaya, a zo ana ta masa tambaya, yana zaune a masallaci, wannan ya zo ya tambaye shi, wannan ya tambaye shi ya tafi, wannan ya tambaye shi ya tafi, wannan haka har ta kai akan gayyace shi ma, sai a ce ya zo da Allah ya zo mana ya riƙa karanta hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya zo wata ran sai mutane su taru a masallaci su zauna, sai ya riƙa karanto hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya riƙa karantowa haka, saboda dai muhimmanci da ya bayar na ganin cewa yaɗa addinin musulunci da karantar da shi da kuma shi ma kansa ibada ba a bar shi a baya ba. Allah madaukakin sarki ya ji kanshi da rahama, Allah ya yawaita mana irinsa. To daga nan haka aka ce yana nan ya wallafa littattafai da yawa, kuma duk inda ya je karatu, kun ji ƙasashe, ya je ƙasashe sama da nawa, ƙasashe da yawa ya zaga, kuma duk inda ya je yana karatu ne kuma yana wallafawa, yana karanta, in ya karanto sai kuma ya wallafa littattafai, haka in ya karanto haka yake rayuwar shi baki ɗaya. To kuma shi ba wai mutum ne wanda yake a mutum ne mai abin hannu, masha Allah. Shi yasa za ka samu cikin malamai da suka gabata a zamanin baya duk za ka samu mafi yawa za ka samu sun tsaya da farko sun yi fama da talauci, rashin kuɗi da sauran abubuwa, amma daga baya sai ka ga Allah ya buɗa musu kuma suna harkan addini cikin kwanciyar hankali. Wannan kuma yana cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bawa sahabbansa, in ya ba su tabbaci akan, ya ce shi ba talauci yake guje mana ba, ba talauci ba ne, a'a. Yace idan talauci ne, ba talaucin ba ne matsala, ya ce arzikin ne. Idan Allah ya shimfiɗa maka arzikin, ka zo kana cin arzikin har ta zo ta halaka ka kamar yadda ta halaka mutanen da suke gaba. Wannan shine abun tsoro, ba talaucin ne abun tsoro ba, arzikin da zai halaka mutum shine abun tsoro, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. To haka za ka samu magabata da yawa. Akwai wanda za ka samu cikin magabata kamar Sa'id bin Musayyib, mutum ne malami ne kuma mai kuɗi sosai a zamanin baya, don saboda sarakuna ne suke zuwa suna neman 'ya'yan shi da aure. Sarakuna, powerful sarakuna na zamani, ya ce shi ba su yake buƙata. Wata rana haka ana zaune, sai ɗan shi, ɗaya daga cikin ɗaliban shi, matan shi ta rasu. Ya ga ƙoƙarin shi a wajen karatu da abin da, sai ya ce ya zo masa ta'aziyya, ya ce sai ya gan shi yana kuka, hankalin shi ya tashi, yana cewa to ni kan ga talauci, ga kaza, ga yadda nake yanzu, matan nan ta rasu, wa zai gani ya ƙara bani yar shi? Sai ya ce a ni zan baka yata. Ya juya ya kalle shi cikin mamaki saboda ya san waye ne a gaban shi.
Ne wanda duk gari an san shi, ko ina an san sunan shi, in ka faɗa an san shi, mai kuɗi ne kuma ga ilimi, ga karatu, ga komi da komi Allah ya bashi. Ya ce zai bashi yar. Ya ce shi kawai sai ya ɗauka raha ce kawai yana masa saboda ya kwantar masa da hankali. Haka dai suka rabu. Can bayan magariba, shi kuma wannan yana azumi ma shi ɗalibi. Bayan sallar magariba an kira sallah ma ya samu abin da zai yi buɗe baki da shi babu. Sai ya shiga ɗakinsa, sai ya samu gurasa irin an ɗan ci an aje, sai ya bushe, sai ya sa a kwano, sai ya zuba ruwa a kai saboda ya ɗan jika ya samu ya buɗe baki da shi. Kuma an kira ma sallar magariba ɗin, har ma an yi da sallah, shi bai samu ya yi buɗe baki ba saboda ba abin da ma zai buɗe baki. Can yana zaune a ɗaki yana jiran abun ya jika, sai ya ji an buga masa ɗaki. Ya buɗe, ya tashi zai buɗe ɗakin, ya ce amma waye ne yake sallama? Ya tambaya waye ne, ya ce Sa'idu ne. Ya ce sai da kwakwalwan shi ya bashi duk wani Sa'idun da ya sani a rayuwar shi wanda suke mu'amala da shi, amma bai tuna malamin shi ba ne. Ya ce to duk wanda ya tuna sai ya ce to amma wane kuma ai mu'amalar mu bai kai ya zo wajena ba, wane kuma kaza, wane malamin nashi ma baya tunanin zai je wajen shi, yasa bai kai shi a cikin lissafi ba. Sai ƙara tambaya ya ce waye? Ya ce Sa'idu bin al-Musayyib. Ya ce kai, sai ya buɗe da wuri, ya buɗe ƙofa, yana buɗewa kuma sai ya ga wata yana tsaye da wata kuma doguwa kyakkyawa, ga tafara, komi akwai. Akar makalla, barka da zuwa, kaza kaza, lafiya? Ya ce ba mun ɗaura maka aure da zuwa. Kaga waɗanda suka san duniya ke. Shi duniya ba ɗan duniya ake, shi duniya ba da ɗan duniya ake yi ba. Kaga shi dai sarakuna ne fa suka zo suna nema, amma saboda su sarakuna waɗannan waɗanda suka zo suna nema ɗin, su waɗannan duniya ne a gabansu kuma 'yan duniya ne. Shi kuma ba wannan yake so ba, iri yake nema wa 'yar shi. Gashi ya je ya aurar da 'yar shi ma wanda buɗe baki ma ya gagare shi, kuma ga sarakuna suna nema. Sarakuna sun zo suna nema, masu kuɗi, ministoci da komai sun zo suna neman auren, an hana. Ga wani almajiri faƙiri bayi da komai, an kawo masa auren har ɗakinsa. Shi da kanshi ya kawo, ya ce ga matarka na kawo maka. Ya buɗe ƙofa ya aje ta, ya juya ya tafiyarsa. To shi kuma yanzu kaga wannan gurasan da aka jika, sai ya ɗauka sai jefar da ita ta katanga, saboda amarya ta shigo kuma ta ga gurasa sai zama abun kunya, sai ya ɗauka ya jefa da shi ta katanga. To shi Sa'id ibn Musayyib sanannen mutum ne sosai, mutane sun gano shi lokacin da yake zuwa. To ka san wannan tseko da ake yi, irin magana ne yadda a ce kai me yake tafiya ne, irin wannan yadda dai jama'a suke da son su san me kake ciki ɗin nan, ba tun yanzu ake ba, tun zamanin daɗin akwai shi. To already kamun ka ce me har sun san me yake tafiya, har an fara yada tsegumi, har ya fara fita. Shi wannan almajirin aka je har gidan maman shi, aka je aka samu maman shi, aka ce ai wane ya jawo aiki. Aka ce me aiki da ya jawo? Shi to ya aure yar gidan wane. Maman ta ce waye yar gidan? To ta tashi ta ɗauki hijabi ta tafi gidan saboda ta ceto shi ne, ta san halin da ɗan yake ciki. A daren nan an kawo mishi amarya wanda abun kuɗe baki ma bai da shi. Sai ta ce a to yanzu kai kar ka kalle ta, kar ka sake kallon ta, in ji mama, ka bani ita in je in shirya ta, in mata abubuwa na amarya, sannan bayan kwana 7 in dawo maka da ita. Kaga wani dabara na manya ko. Sai aka yi masa irin wannan dabara, sai aka tafi da ita. Kamun nan shi kuma ya dan kinsa, Sai aka dawo masa da amaryar shi. Aka zo aka haifi manyan malamai a cikin wannan zuriya, manya-manyan malamai wanda suka haskaka duniya baki ɗaya ta amfana da iliminsu. Haka kenan masu hankali suna cewa wai al'insanu bil kaifi la bil kammi, wai al'insanu bil kaifi kaifa huwa la bi kammi. Wai shi ɗan adam ba da ana gane ɗan adam, ana auna shi a ma'aunin yaya yake mu'amala, yaya yake a gidansu, yaya yake a anguwansu, yaya mu'amalan shi yake, ba nawa yake da shi ba. Da haka ko da za a ba shi aure ne, ba wai nawa yake da shi farko ba, a'a, yaya mu'amalan shi yake, shine abin da ake duba. Shi ya duba ya ga nauyinsa ne. Baccin jahili ya fi baccin mai ilimi, ya fi ibadan jahili ya fi. To kaga shi ya duba da cewa wannan ɗalibin ilimi ne, gobe zai zama wani malami wanda zai haska duniya, wanda zai zama kuma ƙa'ida ce ta Ubangiji cewa duk wanda ya tashi yana neman lahira, to sai Allah ya bashi lahirar da duniya baki ɗaya. In dai ka tashi kana neman yaya za a yi ka tsira ranar lahira, wallahi ba talaucin da zai tsaya a gaban. Talauci ba zai taɓa wargaza ka koya ya razana ka ba. Sai Allah ya baka wannan duniyan, ya kuma baka lahiran ma da kake abin nan da kake fata. Amma in mutum ya tashi da bukatan duniya ne kaɗai, Allah ba zai haɗa mishi da lahira ba. Allah ya ce sai mu bashi lahiran, sai mu bashi duniyan kaɗai, mu zira masa ido. Amma in lahiran ya tashi ne ma, sai a bashi duka biyu. Kaga ai ba sai mutum ya ɓata lokacin shi ma ya ce zai nemi ɗaya ba, kawai ka fuskanci can ɗin, sai ka ga duk abubuwan suna ta fita normal, tafiya yana ta yin kyau. Shikenan, Allah datar da mu. Wannan babban malami haka ya rayu, kuma mun ji cewa shi Al-Maqdisi yana daga cikin yanayin shi shine yakan ɗibi ɗaliban shi su tafi wuri saboda ƙaro ilimi a wajen manyan malamai. In ya ji wani babban malami ya fito, yana jin sunan shi babban malami a kaza kaza, haka zai yi visa wa ɗaliban shi su tashi su tafi, su je su yi watanni, wani lokaci su yi shekara a wurin suna ɗaukan karatu a wurin malami, sannan su dawo gida. Ya wallafa littattafai da yawa, a ciki akwai Umdatul Ahkam, wanda yake fi Ahadithul Ahkam mimma ittafaqa alaihi al-Imam al-Bukhari wa Muslim rahimahumullah. Akwai Al-Kamal fi Ma'rifati Rijal, akwai kuma Al-Misbah fi Uyun al-Ahadith as-Sihah, akwai Al-Yawaqit, akwai Tuhfatu Talibin fil Jahili fil Jihadi wal Mujahidin, akwai Fada'il Khairil Bariya, wanda shi juz'i ne guda guda huɗu. Wannan littafi na shi duka. Ya rasu a shekara ta 700 ya rasu, Allah ji kanshi da rahama. To, wa bihi thiqati, ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa, alhamdulillahi khaliqa al-ardha was samaa, ja'il an-nur wal-dhulma, wa jami'u al-khalq li fasl al-qada, li fawz al-muhsinina wa shiqwatu ahli ash-shiqa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan yas'adu biha qailuha yawm al-jazaa. Yace dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah wanda ya halicci samai, wanda ya halicci kasa da sama, wanda ya sanya haske da duhu a tsakanin sama da kasa, ya sanya dare da rana, kuma wanda yake tara bayansa baki ɗaya saboda ya yi musu sakamako ranar tashin kiyama, ya saka wa waɗanda suke kyautatawa da aljanna, wanda suka munana kuma ya munana makomansu. Ya ce ina shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, babu abin bauta da gaskiya sai shi. Ya ce shahada ce wacce take taimakon wanda ya faɗa ranar tashin alƙiyama.
Yace wa sallallahu ala sayyidil mursalin wal anbiya Muhammadin wa alihi wa sahbihi wan nujuba. Yace fa amma ba'd, fa hadhihi jumlatun. Yace wannan littafi wata jumla ce mukhtasira wacce take yar wanda aka takaita ta min ahwali sayyidina, daga cikin yanayi da halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam al-Mustafa, zababbe Muhammadu bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Yace la yastaghna anha ahadun min al-muslimin, ba wanda ya wadata, wanda ya ce ya wadata akan wannan ɗaya daga cikin musulmi babu. Nafa'ana Allah biha, Allah ya amfanar da mu da wannan karatun littafin nan, wa man qara'aha, da wanda ya karanta, wa sami'aha, da kuma wanda ya ainihin saurari karatun. Allah ya amfanar da mu. Na farko ya ce nasbuhu sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ga chain zai gaya mana yadda dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan da za mu ƙirga yanzu, ya kamata a ce kowane musulmi ya haddace wannan, ya zama yana da su, kuma ba haddacewa kaɗai ba, ka sani wannan. In ka san wannan shine za ka ce ka san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma idan baka san wannan, baka san can nasaba na Annabi ba, to shine irin abin da ya faru da ɗalibin Al-Maqdisi da ya je yake ya je da'awa, kuma sai je samu babban pastor, kuma yana kiran shi, ya ce ina son ka musulunta ne. Sai ya ce to shikenan, wani addini kake? Ya ce musulunci ne. Ya ce man tatba, wa kake bi? Ya ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to shikenan, ba ni tarihinsa. Kuma sai kasa ba da tarihi. Sai ya ce a to in haka ne ni ba zan shiga addinin ba, saboda kai ma kanka baka san wanda kake bi din ba, baka sani ba. Sannan sai da ya komar da shi wajen Al-Maqdisi, ya bashi labari, ya musulunta shi. To gashi, fatabda bi nasbihi, an fara da nasaba na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yace fa huwa Abul Qasim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ana masa laqabi da me? Abul Qasim, baban Al-Qasim kenan ko. Wata rana yana cikin kasuwa yana tafiya, sai wani yana Abul Qasim, Abul Qasim. Da Annabi ya juya sai ya ce a, sai ya zo ya ce a ya Rasulullah, wallahi ba da kai nake ba, da wani nake. Sai Annabi ya ce a ku yi, za ku iya yin suna, ku sa sunan wani, ku sa suna, ku kira suna da su wani suna, amma kada ku kira wani da suna da alkunyata. Wannan alkunya ɗin kada mutum ya yi amfani da shi, ya hana cewa a yi kunya da shi, sai shi ne za a yi masa kunya da wannan Abul Qasim. To ana ce yana da ɗa Alqasim, duk da ɗan ya rasu da wuri, za mu karanta duk a cikin wannan littafin insha Allah. Da haka Abul Qasim shine Abul Qasim Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Muhammad bin Abdullah, shine Muhammad dan Abdullahi, baban shi shine Abdullahi bin Abdul Muttalib, dan Abdul Muttalib ko mun fara ba kenan, bin Qusay bin Kilab bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihr bin Malik bin Nadar bin Kinana bin Khuzaima bin Mudrika bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan. Wasu kare a nan ba. Wannan shine nasaban shi wanda babu saɓani a kai. Wannan kamar yadda Imamu Ibn al-Qayyim yake cewa ila hauna ma'lum sih, ya ce a nan wannan sanannen abu ne cewa wannan ingantacce ne, kamar ingantacce ne sosai, sananne cewa wannan dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Wannan da muka ƙirga dukkansu dangin Annabi ne. Muttafaqun alaihi, wannan an yi ittifaki, la khilafa fihi, babu saɓani albatta, kwata kwata babu saɓani a cikin wannan.
Wa ma fawqa Adnan, amma waɗanda za mu sake kawowa a saman waɗannan, ya ce wanda za mu kawo waɗanda a saman fawqa Adnan mukhtalifun fi, an samu saɓani a ciki. Ba wai ba haka ba ne, amma kuma akwai saɓanin cewa ko zai iya zama wannan, ko wannan shine na farko, ko wannan shine na biyu. Amma wannan da muka ƙirga su ɗin ne, babu wani saɓani a kai cewa annabi ɗin nan shine Muhammad. Ko Muhammad ɗin kuma waye baban shi? Abdullahi. Abdullahi kuma waye baban shi? Abdulmuttalib. Abdulmuttalib waye baban shi? Hashim. Hashim ɗin waye baban shi? Abdulmanaf. Abdulmanaf fa Qusay. Wancan fa Kilab. Kilab fa Murra. Murra fa Ka'ab. Wannan Lu'b, Ghalib, Fihr, Malik, Nadar, Kinana, Huzaima, dukkan waɗannan babu tantama su waɗannan su ne can nasaba na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan wannan akwai bin Udad bin Al-Muqwim An-Nahuri bin Taira bin Ya'ruba bin Yashjub bin Nabit bin Isma'il bin Ibrahim. Kun ga inda suka zo suka haɗa, inda Annabi Ibrahim ya shigo ke, Khalilur Rahman. To bin Taira, to ga Taira, wannan Taira shine baban Annabi Ibrahim, wanda a Alqur'ani Allah ya kira shi Azara. Ko da Allah yake cewa, Annabi Ibrahim yake ce da shi Azara, atattakhidu asnaman ali. Ko bin Nahur bin Sarur bin Ra'u bin Falih bin Aibar bin Shalikh bin Arfashakh bin Sam bin Nuh bin Lamk. Ga Nuh ana, Annabi Nuh anan shi ma dangantakan aka zo aka hada da shi. Ga Mutawashshaf Akhnuh, ga Idris, Annabi Idris, ko annabiyu fi ma yaqamuna, wa huwa awwal bani Adam utiya bin nubuwa wa khata bil qalam. Ga kuma bin Yart bin Mahal bin Qinayn bin Yanish bin Shayth bin Adam, har inda aka zo aka tike wajen Adam alaihi salatu wassalam. To anan mu zo nan wajen Abul Qasim shine suna Annabi, alkunya da ake wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Baban shi shine Abdullahi. Abdullahi din tun da zamanin da, tun kamun yayi aure, ana masa kunya da Abu Ahmad, ake masa kunya da wani tun kamun yayi aure. Kuma kun ga ya an zo an haifi ɗan shi ɗin, an haifi ɗan shi lokacin baya rayu, amma kuma kaga sunan ba wasiya ya aje ba. Yasa annabi, in aka ce Annabi Muhammad, ka ce sallallahu alaihi wasallam, saboda abubuwan da yake tattare da Annabi abubuwa na mu'jiza ne, sai Allah kawai. Ana ce da shi Abu Ahmad, kuma ɗan shi ɗin ya zo ya zama Ahmad. To baban shi Abdulmuttalib ɗin nan da kuke gani, asali sunan shi ba Abdulmuttalib ba ne, amma irin abin da muka ce cewa ka san su mutane, kullum ka je wajen mutane ka yi ƙoƙarin ba su adres naka da wuri, saboda mutane da zaran sun ganka za su ka gaya musu suna na wane daga wuri kaza nake. In ba haka ba yanzu za su samu ka wani suna. To shi abin da ya faru din shine mahaifin shi ne ya rasu. Eh, da mahaifin shi ya rasu, asali a Madina yake. To da mahaifin shi ya rasu, mahaifin shi kuma ɗan kasuwa ne, yana zuwa fatocin kasuwanci. Ya zo ya rasu a Gaza, ya rasu, ya tafi harka ne na kasuwanci, ya je can sai Allah ya kaddari rasuwan shi a wurin. To da ya dawo kuma, to a can inda 'ya'yan shi suke ɗin a cikin Madina, sai ya zama wanda Wanda shi wannan Abdulmuttalib zai zauna a wurin shi, wanda zai zauna a wurin su mata ne, su kuma abun kunya ne a ce yaro ya girma a wajen mace. Sai aka ce a to dole sai an nemi wani ya ɗauke shi. Suka ce a kuma can inda zai baro kuma inda macen take, wato dama asali wannan su family ne wanda dama ba mutumin banza a cikin gida. Dukkan family mutanen kirki, duk inda ka je za ka ga su ake misali da su. To shine sai aka ɗauko shi, sai baffan shi ya je ɗauko shi daga garin Madina ɗin ya kawo shi Makka. To ranar da ya kawo shi ɗin, shi wannan kuma sunan shi Mutallib, Mutallib ko bin Abdulmanaf. Da ya je ya ɗauko shi, suna tafiya akan abin nan raƙumi, suna zuwa, daga shigowansu gari sai aka ga, a to ga wannan ya siyo wani bawa. Sai aka ce a Abdulmutallib. Kun gane magana? Sai aka fara cewa a wannan ai bawan Abdulmutallib ne, bawan Mutallib ne, bawan Mutallib haka. Sai aka fara bashi sunan haka, cewa ai wannan bawan shi ne, bawan shi ne. Shikenan sai sunan ya bi shi. Duk da cewa baya ya zo ya ce musu ai wannan ba bawana ba ne, ai dan wana ne, shine na ɗauko shi na dawo da shi wajena. Amma kuma ina, lokacin abun ya riga da ya tafi. Haka aka yi ta kiran shi Abdulmuttalib, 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 har ya zo ya zama sunan shi. To yana dawowa garin Makka daga Madina kenan ko, inda aka haife shi. Da ya dawo garin Makka, sai ya zauna a garin Makka. Zaman da ya a garin Makka, Allah ya zo ya bashi, ya fifita shi, ya bashi wasu fifiko da yawa a garin. Saboda na farko ya zo ya reni Annabi sallallahu alaihi wasallam, shekara 2 yana renon Annabi. Na biyu kuma shine ya zo ya zama elder wanda ba in an ga mutum mai hankali ma ana cewa kai, wannan kamar dan mu Abdul Muttalib. In an ga mutum dattijo ko yaro ƙarami ne aka ga yana da halin kirki, har za a ci ya Abdul Muttalib, za a ana masa laƙabi da cewa Abdul Muttalib, saboda mutumin kirki ne mai hankali, mai sanin ya kamata sosai. Haka ake ana masa laƙabi da haka. In an ga mutum ma ana irin ko da a gida ne yara za ka ga ana cewa ba ka so ka zama kamar Abdul Muttalib, ba ka so ka zama kaza, irin hakan nan ne, saboda dai mutumin kirki ne sosai. To lokacin a cikin yana nan a matsayin shi na babban mutum a gari, wanda duk matsala in abubuwa suka lalace a gari, ko faɗa ne ko wani abu, suka sa baki, to shikenan magana ya tsaya, dole za a sassauta, saboda suna da alfarma sosai. Gidansu gida ne na mutunci, na ƙima. Sai rijiyan Zamzam sai ta samu matsala, aka zo ruwa da ake samu ya kamata a riƙa samu ba a samu. Shi Abdulmuttalib shi ya zo ya cire kuɗi ya kawo mutane, aka zo aka yashi rijiyar Zamzam ɗin, aka yashe ta, aka cire. A ciki ne ya ciro har da su takuba, su wasu gwalagwale, su wasu abubuwa ya cire. Shi ne da aka wawwanke aka shi ne ma aka zo aka yi wa ɗakin Ka'aba ado da shi wannan ɗakin. Shi Abdulmuttalib mutum ne wanda wannan kaga ba ƙaramin falala ba ne a wurin shi, ya yashe rijiyar Zamzam. Sannan kuma shi Abdulmuttalib, har lokacin da Annabi ya girma, yana in aka tambaye shi yana cewa ana Muhammad bin Abdulmuttalib. Wani lokaci yakan cire Abdullahi sai ya ce Abdulmuttalib. Saboda me? Shi Abdulmuttalib sananne ne sama da Abdullahi, shi sananne ne a gari sosai. Don lokacin da Annabi ya je yaƙi, da ya yi nasara a yaƙi ma, ya ɗaga takobi yana cewa ana Muhammad, ana Muhammad bin Abdul Muttalib, ni ne kaza, ni ne ana nabiyullahi la kadhib, ni manzon Allah ne ba ƙarya nake ba, ni ne dan Abdul Muttalib, kaza da kaza da sauransu. Saboda Abdul Muttalib sananne ne sosai a garin Makka. Sannan kuma shi Abdul Muttalib yana daga cikin abin da ake ƙara ganin ƙiman shi, yake ƙara fitowa da darajar shi a fili, shine Lokacin da aka zo za a yaki ɗakin Ka'aba, ka san an yi wani shekara da wasu mutane suka zo suka ce sai sun rusa ɗakin Ka'aba. Allah kuma ya alkawari a cikin Qur'ani ya ce, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiqhu min adabin alim. Duk wanda ya nufi wannan ɗaki da wani zalunci ko kuma wani barna ya nufi wurin, to sai mun tsawaita masa azaba mai raɗaɗi. To haka suka yi, suka zo irin suka ce za su yaki, za su rusa ɗakin. Da suka zo kuma, da suka zo za su rusa ɗakin, sai su kowa yana irin ana hana su, wasu daga cikin mutane manya an tsaya ana cewa ku yi haƙuri, kar ku taɓa mana wannan ɗakin, shi ne legacy namu, shi ne kaza da sauransu. Ana shi Abdul Muttalib kuma su da suka zo sai suka kama raƙuma, raƙuma sai suka tara a wurinsu. Cikin raƙuman nan da suka kama akwai nashi a ciki. Da ya je sai ya samu shugaban nasu, sai yi magana da su, ya ce akwai 'yan raƙuman nan da aka ce kun kama? Ya ce eh. Ce to ina so a sako mun su. Sai shugaban nasu ya ce a kai da aka ce kai babban mutum ne a gari, kai da aka ce kai in ka zo za ka yi magana ne ka ce kada mu yaki wannan ɗakin, kuma ya ka zo kana cewa mu baka raƙumanka, ba ka yi maganan ɗakin Ka'aba ba, kada a yaƙe ta? Sai ce a ni ubangijin raƙuman da kuka kama ne, ɗakin ma yana da ubangijin shi. Ni hakkin da yake kaina in hana ku kama raƙuma na a matsayina na ubangijinsu. Shi kuma ubangijin ɗakin Ka'aba ɗin, in ka je ka yaki ɗakin, zai nuna maka shine ubangijin ɗakin. Sai suka ɗauka suka bashi. Da ya koma gefe, addu'o'i ya riƙa yi, ya ce ya Allah, ni ne mai raƙuma, na hana su kama raƙuma na kuma sun hannu, kai ma ka hana su ɓata ɗakinka, tunda ni ma na hana su, kai ma za ka iya hana su, ka hana su. Haka addu'an da yi ya ta ƙaye, fa arsala alaihim tsairan ababi. Haka aka riƙa sokar musu da abin nan mashi, ana raka su da shi, sai da aka yi ɗaya ɗaya da su, ba su samu suka rusa ɗakin Ka'aba. Magana Allah sai da ya tabbata. Don haka wannan Abdulmuttalib shi kaɗai da muke magana a kan shi, wato yana tattare da wasu abubuwa na alkhairai masu yawa, wanda shi kaɗai a cikin wannan a nuna maka yanzu a cikin wannan, a cikin waɗannan mutane da kake gani, babu mutum ɗaya da za ka ɗauka a ciki ka ce ana nuna shi da yatsa a garinsu. Don a nuna maka tsafta da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito a ciki. Ai yanzu daga jin maganan nan ga yanayin mutumin kawai, kai haka kawai za ka na kwatanta ga irin mutumin kirkin da kai ya za kana fatan a ce wannan mutumin ya zama irin mutum da yake cikin danginka ne. Mutum ne wanda za ka yi ƙoƙarin ka ce ka siffanta kanka da irin shi, saboda mutumin kirki ne, saboda nagartacce ne. To shi ne irin tsatson da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya tsiro shi a ciki. Babu dotti ko na miskala zarratin a ciki. Daga A zuwa Z na dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba taɓa samun mazinaci ba. Wannan shine sirrin. Dukkan kowa babu mazinaci a cikin danginsu gaba ɗaya. Idan aka cire zina a cikin duk dangin da aka cire zina a ciki, to za ka ga mutanen kirki ne baki ɗaya. Amma duk dangin da zina ta shiga, wallahi sai ta lalata abun gaba ɗaya. Duk yanda aka yi sai an ga wani wanda ake nuna shi mutumin banza ne a ciki. Allah ka tsare mu. To haka Hashim shi ma mutumin kirki ne sosai. Kamun mu tsaya, wannan Kusai ɗin nan da kuke gani, shi kuma Kusai tun a zamanin jahiliya shine custodian na shura. Su suke, idan aka ce za a yi shura, shura committee da ake yi saboda a tattauna maslaha, su suke housing na mutane, su suke hosting na zaman.
Su suke riƙe ɗakin Ka'aba, makullin ɗakin Ka'aba. Su suke riƙe makullin ɗakin Ka'aba. Su suke yin wannan kayan da ake sawa ɗakin Ka'aba, wannan kayan nan da kuke gani, su suke sawa, su suke kulawa da shi. Idan mahajjata suka shigo, su suke karrama mahajjata da abinci da kuma wasu abubuwa da ake buƙata, duka su ne suke yi tun a zamanin jahiliya ba. Tun a jahiliya wannan Kusai ɗin daga cikin dangin Annabi sallallahu alaihi wasallam su suke yin wannan makullin. Har yau ɗin nan, har yau danginsu ne suke riƙe da makullin ɗakin Ka'aba, wanda su suke buɗewa. Ko waye zai shiga ɗakin Ka'aba sai sun yadda. Wannan kuma babu wanda ya isa ya sa musu baki a ciki. A ce wai a'a, ko shugaban kasa ne ya ce ya bayar da oda cewa su buɗe wa ne, a'a, suna cin gashin kansu, sarauta ne mai zaman kanshi. Su ne za su ga ka cancanta su buɗe maka. Su ma kansu sauran sai dai su ba da shawara, hukumomin ƙasa da sauransu sai dai su yi recommending cewa a buɗe wa wane ya shiga ya gani, ko kuma a buɗe a yi kaza, amma makullin yana hannunsu. Har yau yanzu jikokinsu su suke riƙe da makullin. Allah ka datar da mu. Muka dawo sati na gaba za mu daura akan insha Allah. Allah ya datar da mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya tabbatar mana da ladan shi. Inda muka kuskure kuma ko tuntube, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. ربنا لا تزغ قلوبنا.
Shin za a iya kwaikwaya da yanayin tarbiyyar? Shin zai iya yi?
Zai yi mana.
To wani irin salo ne za a iya yi? Tunda cikin an ɗaura auren ba tare da an ba da siga, sadaki ba, sadaki da wata sabon.
A an yi duka.
To shi wannan kana so ka yi, ta ya za a yi? Misali.
Idan tarbiyyan kenan koya.
Eh, an tarbiyyar ai ka ba almajiri, ya ba almajiri shi. Ba tare da ga sadakin da aka yi.
A an yi sadaki, shi ya biya sadaki.
To wanda yana so yi zai iya kenan.
Za ka iya yi.
To shi ne.
Za ka iya yi.
Shi ne tambayar kenan.
Eh. Za ka iya yi. Ai ga ɗalibai da yawa. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.